Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa, babi na 22. Tunani. Tafiya take tana kuka, ko takalmi babu a ƙafarta. Ta shiga gidan ko sallama babu. Ƙaton gida ne sosai, kana ganin gidan ka san gida ne wanda ya amsa sunansa. Sai da ta yi ‘yar tafiya sannan ta kawo kanta cikin gidan sosai, da yake gidan ƙato ne sosai. A ƙofar babban falon su ta hango Zainab, wato Antizi. Kwalliya ta yi sosai tamkar za ta fita gasar kyau. Tana ganin Fati sai ta tsuke fuska, ta sanya farin gilashin ta irin na 'yan matan da. Fati ta ƙarasa kusa da ita sannan ta ce, "Zi, wai ba ku san malam ba lafiya ba? Yanzu haka ma an kai shi asibiti ne. Ana neman kuɗin da za a yi mishi aiki. Ba shi da lafiya, ciwon ƙafarsa ya tashi. Shine aka ce in zo in faɗa wa baba." Zai ta yi mata wani kallon up and down sannan ta ce, "Allah ya sawaƙe. Kuma daɗi baya nan, Hajiya ma ta fita, ni ma kuma unguwa zan je, saboda haka sai mu fita tare." Da sauri Fati ta ce, "Haba Zi, ina jiyo ƙarar TV a falon ku fa, yau kuma Asabar ne, na san daɗi yana ciki." Wani banzan kallo ta bi Fati da shi sannan ta ce, "To tunda ni maƙaryaciya ce sai ki shiga tunda gidanku ne." Tana faɗar hakan ta yi wucewarta ba tare da ta ƙara cewa Fati komai ba. Ashe ta haɗa mata wata mugunta. Tana zuwa bakin gate ta kallo Fati sannan ta ce wa mai gadin ya je ya fitar da Fatin, idan ba haka ba a bakin aikinsa, sannan kuma kada ya ƙara barin ta shigo musu gida, idan ba haka ba ya san sauran. Mai gadi kuwa ya ji an ce a bakin aikinsa, ai kuwa da sauri ya zo ya fitar da ita, tana kuka tana me, amma a haka ya fitar da ita, yana mitar cewa yarinya sai ka ce mayya. Suna ji suna gani haka aka dawo da malam gida tunda babu kuɗin kwanciya a asibiti. A lokacin yayan Fatin ba shi da wani girma sosai balle har ya kawo wani abu. Ita tana da shekara 17, shi kuma 19. Sun yi kuka har suka ƙoshi, babu wanda ya kawo musu wani taimako. Sannan Alhaji Adam bai zo ya duba yayansa ba saboda yadda yake bala'in jin tsoron matarsa Hajiya Nera. Mace ce mai mugun bin bokaye, ko kara ta ajiye ta ce kada ya taɓa to bai isa ya taɓa ba. ‘Ya'yansu biyar a lokacin, Zainab ita ce ta uku, da yake ya riga malam fara haihuwa, shi Allah bai bashi da wuri ba sai da yi shekara 30 da matarsa. Sannan suka samu haihuwar Aliyu yayan Fati. Akan haihuwa sun sha gori sosai daga Asabe har mijinta, musamman a wajen matar ƙanin malam wato Nera. Sannan kuma ta samu ɗaurin gaba a wajen uwar mijinta wato Hajiya Kaltumi saboda kwaɗayi, don shi baban Hajiya Nera mutum ne mai masifar son kuɗi. Don Alhaji Adam ma yaron baban Nera ne. Shi yasa dukkansu suke matuƙar son Nera saboda dukkansu babu wanda baya cin moriyar kuɗin Alhaji Sa'adu wato mahaifin Nera. Rannan da daddare ciwon malam ya tashi sosai kamar ba zai yi ba. Suna kuka cikin dare makota suka shiga gidan, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa musamman akan arzikin da Allah ya bawa ƙanin malam ɗin. Ana Allah wadai don su ma ba su da shi ne da babu abin da zai hana su taimakawa malam ɗin, don mutum ne shi mai son jama'a da kyautatawa. Haka aka kai shi asibiti, suna zaune zaman jiran tsammani. Fati ta fita babu wanda ya san inda ta je. Ta wuce gidan rediyo tana kuka. Daga asibitin zuwa gidan rediyon kusan tafiyar awa ɗaya ne a wannan lokacin saboda babu yawaitar gidajen rediyo ba kamar yanzu da komai yayi yawa ba, aka samu ci gaba sosai. Su kansu 'yan gidan rediyon sun tausaya mata sosai, suka ji kokenta sannan suka fara yaɗawa har gidan TV. A lokacin Muhammad ya bayyana a rayuwarsu, dan a lokacin kullum cikin jin gidan rediyo yake da kuma TV saboda mahaifiyarsa ta bar masa dukiya sosai kuma shine mallakinta tunda shi kaɗai ta haifa Allah ya ɗauki rayuwarta. A lokacin yana da shekara 20 cif cif kuma ya fara zuwa university a nan Zaria makarantar police, don tun tasowarsa ya taso da son aikin police don ya taimaki al'umma. Da kansa ya taka ya je asibitin, kai tsaye ya ga babban likita sannan yi masa bayanin koken wannan yarinyar da ya ji, sannan ya faɗi sunan malam da har sunan malam ɗin Fati ta faɗa. Nan da nan ya biya kuɗin aikin amma ya nemi da su ɓoye sunansa. Nan da nan kuwa aka fara yi masa aiki, likitan ya faɗa wa iyalan malam komai akan wanda ya biya amma su ma ba su san sunansa ba. Addu'a suka dinga yi masa. Hajiya Kaltun ta dinga zagin Adam akan rashin taimakawa yayansa saboda abin bai taɓa yi mata ciwo ba sai yanzu, dan gani take tamkar Hajiya Nera ta gama mata da ɗa, don ko 5,000 don ko dubiyar ɗan uwansa ma bai zo ba. Bayan wata ɗaya da yi wa malam aiki, Fati ta koma asibitin don har zuciyarta ta ji tana son ganin wanda ya ba da wannan maƙudan kuɗi don yi wa mahaifinta aiki. Da farko likitan ya ƙi faɗa, sai daga baya ya faɗa mata komai har sunansa da kuma unguwarsu Nasarawa GRA. Ai kuwa a ranar ta doshi gidansu, sai dai kash, tana zuwa masu gadin suka tabbatar mata cewa Muhammad ya yi tafiya zuwa Kamaru, wato ƙasar mahaifiyarsa. Haka ta dawo gida duk jikinta a matuƙar sanyaye don har mafarkinsa take yi, wai ga ta ga Muhammad a wani gida mai kyau.
kyau da wasu kyawawan yara. Abin da ya ta san ba zai taɓa yiwuwa ba saboda gidansu Muhammad ka kalla sai gabanka ya buga. Saboda tsabar tsoro. Yadda ka san ba a Kano gidan yake ba, don ginin gidan ma ba irin normal bulo ba ne, irin jan bulo ɗin nan ne mai matuƙar ƙwari da kuma kyau. Tana dawowa gida ta iske wani babban al'amari ya faru. Sosai ta fara kuka saboda tashin hankalin da take ciki, wato mahaifiyarta ce ba ta da lafiya, wato Hajiya Asabe, don hana ta shiga ɗakin ma aka yi. Naƙuda take sosai, haihuwa tana kan gaba, amma kuma shiru haihuwar bata zo ba. Unguwar zoman ta fito ta kalli Fati ta ce, je kira Malam Auje ki ce masa har yanzu fa bata haihu ba. Shi ma malam ɗin hankalinsa a tashe yake, ya share zufar da ta wanke masa fuska. Abin da baya son yi a yanzu shine yake shirin faruwa. Don kuwa har gidan ƙaninsa ya je don ya taimaka masa, amma kuma sai ya nuna shi fa bai da shi. Haka ya haƙura ya dawo gida, amma hankalinsa na kan matarsa. Cikin ikon Allah ta haihu lafiya, amma tana haihuwa sai kuma wani abu jini ya ɓalle mata. Nan da nan hankalin kowa ya tashi, hatta kishiyoyinta sai da abin ya dame su, don a lokacin kishiyoyinta biyu ne. Ana zuwa asibiti ne suka nemi sai an ƙara mata jini, gashi babu wanda yake da kuɗi a cikin su, suka dinga kuka. A ranar ne shi kuma Muhammad ya dawo, ko gida bai je ba, daga airport ya wuce asibiti don ziyara, don ya san matuƙar ya je gida ba lallai ne ya samu damar fitowa ba saboda gajiya. Ɗaki ɗaki yake bi yana ganin marasa lafiya ya duba su, sannan kowannen su ya bi su da kuɗi ₦20,000 20,000, sannan ya wuce zuwa ɗakin emergency. Su ma ya ba su kuɗin ₦30,000 30,000, har ya ƙaso kan mahaifiyar Anty Fati ya bata kuɗi ₦30,000, sannan ya tambayi matsalarta. Aka shaida masa bata da jini ne a jikinta, kai tsaye ce a gwada nasa, idan yayi a ɗauka. Haka kuwa aka yi, ana gwadawa jini ya zo ɗaya, nan da nan aka shiga zuba mata shi. Sai dai nan Fati ta shigo da wasu ƴan uwansu waɗanda ta je taho da su a bakin titi. Sosai ta tsira masa ido tana kallon sa, tana cikin kallon nasa ta ji mutane suna ta yi masa godiya. Ya wuce ya shiga motarsa, tana shiga ta ji ana faɗar sunansa. Ai da gudu ta fito ta yi hanyar waje, amma tana zuwa ta tarar sun tafi. Bata yi ƙasa a gwiwa ba ta bi su. Tun safe ta je amma bata samu ganin sa ba sai rana, saboda an faɗa mata yana hutawa ne, kuma sannan ya ba da sallahun duk wanda ya zo neman sa ya jira sa. Don shi ba irin wulaƙancin wasu masu kuɗin nan sai a ce ba za a gansu ba sai ka ce wasu shahidai. Tana zaune har yayi wanka ya fito ya shirya cikin wata tsadaddan bayal ɗinsa fari ƙal sai sheƙi yake. Gashi ya sha guga, ya kafa hularsa kamar zai je zance. Ya fito don ganin masu neman sa. Tun daga nesa take kallon sa saboda yadda yayi kyau kamar ka ɗauke sa. Allah ya yi masa komai na more rayuwa, kuɗi, kyau, nasaba, addini, asali, duk ya haɗa, ga kyawun hali a 'yan ƙananan shekarun na samartaka. A hankali ta gaishe sa don dukkanin jikinta rawa yake yana kirma, don ganin sa take tamkar wani zaki. Bayan ta gama faɗa masa abin da ya kawo ta, ya ce ba komai, a yi wa kai ne, amma a nan unguwar kuke? Da sauri ta ce a'a, muna Ɗorayi ne. Ta kwatanta masa gidansu, sannan suka yi sallama ya shiga gida. Tana ta kallon sa sosai kamar za ta biyo sa cikin gidan. Tun daga lokacin wani mugun son sa ya ɗarsu a zuciyarsa, sai dai a zuciyarta, sai dai bata bari kowa ya sani ba. Ta bar abin a cikin zuciyarta. Kwatsam wata rana aka aiko ana sallama da malam, yana alwala ya ce yana zuwa, yana idar da sallah ya fito. Bayan sun gaisa ne Muhammad ya yi masa isani, daga nan suka yi ta hira don da ƙyar malam ya amshi kuɗin da ya bashi. Da yake malam mutum ne mai saurin sabo, nan da nan suka yi wani irin mugun sabo. Saboda haka duk sanda ya zo sai Fati ta kawo masa abinci, tun baya ci har ya koyi ci, saboda shi mutum ne mai matuƙar son abincin gargajiya. Don kakarsa wacce ta haifi mahaifinsa tana yawan yi masa. Tun daga haka sai Fati ta dinga shige masa, sai dai shi har ga Allah bai san abin da yake ranta ba, shi dai yana biye mata ne saboda ya ɗauke ta a matsayin ƙanwarsa. Rannan malam ya same sa da wata magana akan yana son bashi auren ‘yarsa bisa cancantarsa, saboda ya yaba da halin tarbiyyarsa, sannan yana ganin zai iya riƙe masa ‘yarsa amana. Yana matuƙar jin kunyar malam, ba zai iya ce masa ba zai iya auren ‘yarsa ba, saboda haka ya amshi batun da hannu bibbiyu. Sai dai har ga Allah abin bai kwanta masa ba, bai sani ba ko dan yayi yaranta a lokacin. Ko ɗaya shaida mahaifinsa bai yarda ba, sai da ya bincike sosai akan malam, sannan ya yarda aka ɗaura masa aure. An yi shagali sosai duk da malam ya hana wasu abubuwa saboda gudun kaucewa shari'a. Bayan aurensu da wata ɗaya Fati ta dinga ciwo sosai. Daga baya ne aka gano tana da matsalar ciwon ƙoda. Daga bisani aka nemi sai an yi mata dashen ƙoda. Muhammad yana ji yana gani ya ba da ƙoda ɗinsa duk da iyayensa sun hana.
Abin mamaki sai ga Zee ta fara zuwa gidan Fati, kullum sai ta zo. Fati tana zaman lafiya da mijinta, amma shigowar Zee cikin rayuwarsu ya canja komai. Nan da nan Fati ta fara ɗaukar zugar Zee, suka fara shiga malamai don su raba Muhammad ɗin da mahaifiyarsa, wato uwar riƙonsa, don sun ga yadda yake matuƙar santa. Ci gaban labari. Zulfa da mijinta suna matuƙar zaman lafiya, Surayya na matuƙar binta sau da ƙafa, haka ma ƙannenta. Zubaida ce ba ta nan, ita tana ƙasar Morocco karatu, saboda haka sai gidan ya samu zaman lafiya, saboda dama ita Zubaida cikin yaran Anti Fati, ita ce ta yi halinta. Surayya da mai aikin su suke taya Zulfa girki, don ba wasu abubuwa ta iya ba, nan da nan kuwa ta iya komai saboda kanta yana ja sosai. Tun daga parking space ya fara jiyo ƙamshi mai matuƙar sanyaya zuciya. Ta turara ko ina ga kuma ƙamshin girke-girke. A zuciyarsa ya ji wani irin mugun daɗi saboda a halin yanzu har wata 'yar ƙiba yayi. Zulfa na jin isowarsa ta ruga da gudu ta wuce ɗakinta, don wallahi yanzu tsoron ganinsa take saboda wasu abubuwa waɗanda baki ba zai iya faɗar su ba. Yana zuwa ya hango ƙofar ta a rufe, ɗan murmushi yayi don a yau ya shirya mata, don har yau gobe kallon Zulfa yake a matsayin ƙanwarsa, sai dai a yau ne ya shirya kallonta a matsayin mata aure, dan shekarunta ɗaya da Surayya, bata ma kai Zubaida ba. A hankali ya sanya mukulli ya buɗe ƙofar, ai kuwa da gudu ta kan gado ta takure sosai. Kallon tsaf yayi mata saboda shi a rayuwarsa yana masifar son English ways. A hankali ya hau kan gadon ya ɗan janyo hannunta, ya kalli hannunta yadda ya sha zanen fulawa mai matuƙar kyau. Surayya ce take raka ta yo lalle da kitso, don ya lura Zulfa na da matuƙar son tsafta sosai, bata taɓa zama cikin ƙazanta ba. Janyo ta ya rungume ta, yana jin wata irin nutsuwa na saukar masa, bai san me yasa ba. Duk sanda ya kalle ta sai ya ji ninkuwar farin ciki a zuciyarsa. Ashe haka namiji yake jin daɗi idan ya samu mai faranta masa. A da ya ɗauka buƙatuwar aure shine kaɗai abin da ya dame sa. Ashe ba haka ba ne, farin ciki ma wani abu ne. A hankali na ji yana cewa wai ina Muhammad ne? Cikin shagwaɓa na ce yana wajen Surayya. Murmushi yayi sannan ya ce yawwa, yanzu tashi mu je mu yi alwala mu yi sallah. Ban Musa mishi ba na tashi. Bayan mun yi sallah ne ya dafa goshina yana karanto min wasu addu'o'i, sannan ya buɗe min wata ƙatuwar leda ya janyo ta zuwa gabana. Na ga kuma fresh milk ya matso, a hankali ya fara bani. Ban san yadda aka yi ba sai na ji gabana yana faɗuwa sosai. Ganin hakan ya sa ya ɗan tausasa muryarsa ya ce ki yi haƙuri Zulfa, ba na son takura miki domin tausayinki ya yi min yawa, amma duk da haka ke matata ce, ina da haƙƙi a kanki. Ki yi haƙuri da yadda kika same ni domin ni mutum ne mai matuƙar son kasancewa da matarsa a waje ɗaya. Babu yadda zan yi, dole na in bar shi yadda yake son yi da ni saboda ya fi ni gaskiya. Duk da ban yi islamiyya ba, na san wasu abubuwa da dama saboda ina da rediyo wacce nake jin komai, kuma ina ƙaruwa sosai da karatun addini. A nan ne ma na san waɗansu abubuwa da dama. Washe gari, a hankali na buɗe idona wanda ya yi min nauyi sosai, na kalli ɗakin wanda har yanzu mamakin waɗansu abubuwa nake. A daren jiya ne na tabbatar da irin son da MD ke min. Ya kira kalmar ina son ki ya fi sau shurin masaki. Yayin da ni kuma na dinga masa shagwaɓa salo-salo. Na yunƙura na fara tafiya a hankali kamar mai tausayin ƙasa, yayin da nake gode wa Allah da ya kare ni da masifar da na sha faɗawa. Amma Allah ya kare min budurcina har sai da na kawo sa gidan mijina. A yanzu ina jin son Muhammad sosai wanda ban san a da ina masa shi ba. Ga wani irin masifaffen kishin sa da nake ji. Tun kafin in ga matarsa na ji ina mata wani irin mugun kishi, dan san mijina nake ba da wasa ba, irin son nan da mace ba ta son ta ga wani namiji ya raɓa mijinta. Wanka na yi sosai na tsaftace jikina da ruwa mai ɗumi, sannan na ɗauro alwala na fito. Ina ɗan ɗingisawa na shafe jikina da maye-maye masu matuƙar ƙamshi. Mai na iri ɗaya ne da na Muhammad, kuma sai aka yi sa'a ya karɓe ni, don Muhammad ya fi ni fari sosai nesa ba kusa ba. Shi irin farin nan ne mai jagau irin na Turawa, ni kuma yellow ne nawa mai glowing ɗin nan irin na Fulanin usul, amma kuma yellow ba can ba, ɗan daidai da misali. Saboda haka sai muka yi matuƙar matching da juna, shi fari ƙal ni kuma ba fara can ba. Na buɗe wardrobe ɗin kayana na ɗauko wata atamfa wacce aka yi mata ɗinkin riga da skirt. Atamfofi kusan 15 ne muka kai ɗinkin su a yanzu haka ni da Surayya. Kuma wai a haka ma ba laifi na ba ne, don MD ya ce in bari ya samu hutu za mu tafi yawon cin amarci ƙasashen waje. Daga nan sai in zaɓo da kaina, sannan in zaɓi akwatin da nake so, sannan kuma kafin mu dawo an gama yi min ginin ɓangare na a yadda ya ce, don har yanzu a ɗakinsa nake zaune. A yanzu babu abin da yake damuna sai rashin ganin mahaifiyata. Sosai abin ya dame ni har ban san kalar damuwar da zan yi ba, sai dai fa matuƙar ina kusa da MD baya bari na yin wani tunani. Ga ƙanina Muhammad ya yi ta muguwar ƙiba, ya yi wani kyau na musamman.
Dan madararsa na ƙarewa MD ke siyo masa, ga kuma kulawa ta musamman da yake samu daga wajen dukkan mutanen gidan. Kwalliya na zanzara sosai dan ɗan zaman da na yi da MD a nan na gano yana matuƙar son mace 'yar ƙwalisa kuma 'yar gayu, saboda haka na ɓata lokacina wajen shafa wannan shafa wancan. Na yi ɗauri na mai hawa-hawa tamkar an dasa ɗaurin yadda ya ƙayata 'yar ƙaramar fuskata kamar ka ɗauke ni. Gashi skin ɗina ya ƙara murjewa sosai, wani irin santsi da sheƙi nake tamkar wata a cikin zara. Na fito da yalwataccen gashi na mai santsi da baƙi. Kai faɗin kyawun da na yi ba zai misaltu ba. Na sanya ɗan silifas mai ɗan tudu wanda ya ajiye min a ɗaki wai saboda fitowa falo zuwa ɗaki. Na sha uban turare mai matuƙar ƙamshi da tsaruwa a rai. Da tsayuwa a rai. Tun daga nesa na hango sa yana jera abinci akan dining table. Surayya na taya sa waɗansu abubuwan don Baba ta yi tafiya zuwa ƙauyensu. Sosai na yi mamaki na ƙaraso inda ɗan yake saboda zazzaɓin da nake ji. Da sauri ya ƙaraso ko kunyar ‘yarsa bai ji ba. Ya tallafo ni yana cewa, "Oh my baby, sorry." Kunya da nadamar fitowa ta suka kusa sumar da ni a tsaye. Surayya kuwa tana ganin hakan ta wuce zuwa ɗakin su tana yar dariya. Khalil kuwa shi ma shigowarsa kenan ya faɗa ɗakin sa yana cewa, "Oh lallai Dad ana cin amarci, an sami yar baby. Ya rabu da uwar mata mom ɗinmu." Sosai ya shiga bani kulawa, hatta abincin ma a baki ya dinga bani har na ƙoshi. Sannan ni ma na shiga bashi a baki. Muna yar hirar mu yana bina da wani irin kallo mai tausaya a zuciyar 'yan mata. Wai yaya ne 'yan mata? Wayarsa ce ta fara ruri ya ɗaga. Abin da na ji yana cewa shine, "To Abba, gani nan zuwa." Ita Fatin ce ta ce haka? Wallahi Abba ba haka. Tun kafin ya ƙarasa maganar ya kashe wayarsa. MD ya bi wayar da kallo don ya san wata kitimurmuya Anti Fati ta haɗe masa. Ya tashi da sauri ina tambayarsa inda zai je. Ya shaida min cewa mahaifinsa ne ke neman sa amma yanzu zai dawo. Ya hau lallashi na, ni kuma ina shashshagwaɓe masa. Har na raka sai ya shiga motarsa. Securities ɗinsa suka bi shi. Sosai gabana yake faɗuwa. Don har yau MD bai kai ni gidansu ba, wataƙil ma ba su san yayi auren ba. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.